Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahiya kashi na 21. Na marubuciya Umma Amir wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Na gama sallar magariba ina zaune ina azkar na jiyo ihun Aban. Ban san lokacin da na miƙe na je ɗakin ba. Fi da shi na ɗauka na riƙe a hannuna, ɗayan kuma tana riƙe da Aban ɗin ina jijjiga shi. Da sauri na je na karɓe shi na ce ta kawo min abincin nasa ɗaki. Ina jiranta. A hankali na shiga jijjiga shi har na samu Allah ya taimake ni yayi shiru. Sabuwar madara ta nuna min yadda ake haɗawa, na haɗa na bashi ya sha. Sannan na canja mishi famfas na goya shi. Na ta jijjiga shi har sai da ya bacci. Hanifa na dawowa ta kira Tina tana tambayar ta ina Aban ɗin ko yayi bacci ne. Tina ta ce mata yana wurin baƙuwar da suka yi. Ta bai baki ta yaranta ta ce ‘yar wahala mai kwaɗayin tsiya. Dama me aikin nata in ba na wahala ba? Daga yau ma ke zaki ci gaba da rainonsa saboda ko kaɗan ba zan bar ki ki huta ba har sai ran da kika bar gidan nan. Zauna ta kan kujera tare da lumshe idanuwanta tana tuna yadda ta ganta ɗazun. A rayuwarta bata taɓa jin ta tsani wani mutum ba a duniya kamar Bahiya, musamman yadda ta ga Rasina wani janta a jiki tana yabanta. Kallo guda ta mata ta ji ta tsane ta a rayuwa. Hakan ma da ta saka ta ɗaukar ciki, ji take bai ishe ta ba, kawai ji take ta tsane ta a rayuwarta. Haka muka kwana ni da Aban, idan ya farka in farka, idan ya kwanta in kwanta. Idan kuma ya ci gaba da kuka sai in goya shi har gari ya waye mana. Ina tashi na fara lallaɓawa ni sallah asuba, sannan na shiga na wanka na shirya. Ruwa na haɗa shi ma bayan na yi browsing akan yadda ake wankan baby ne mishi. Komai zan yi masa na fi son in yi shi da ilimi domin ina tsoro kada na je na kwafsa a samu matsala. Na san wannan tijararriyar matar ba ƙyale ni za ta yi ba. Bayan na gama na kira Tina na ce ta kawo min kayan sa kamar kala 5. Bayan ta kawo na zaɓi wanda na san za su yi daidai da jikinsa na shirya shi cikin wasu kayan sanyi farare masu bala'in kyau. Sannan na shafa mishi man shi. Muna nan ina mishi wasa har ƙarfe 7 ta buga. Mai girki ya kawo min breakfast na karya, sannan na kira Tina ta karɓe shi. Ni kuma na ɗauki kayan karatuna na fice daga gidan. Hanifa kuwa bayan ta ga ficewar Bahiya ne ta kira Tina ta ce ta kawo mata Aban ɗin. Ta jima da shi a hannunta tana yi mishi wasa, sai daga baya ta kira Tina ta ce ta zo ta karɓe shi. Daga nan ta shirya ta fice daga gidan. Dama a London ta karatu, ganin cewa zama ya kama ta na shekara ya sa ta magana da tsofaffin classmate ɗinta da suka haɗu suka tattauna akan business ɗin da suke. Ita ma sai ta zuba kuɗinta aka fara tafiya da ita. Wanda a iya tsawon watannin da ta yi tare da su ta samu ɗaukaka ba 'yar kaɗan ba. Dama haka take so ta yi suna a ko'ina ta ɓulla a san da wanzuwarta. Ta faɗa kuma a ji abin da take so kenan. Kuma gashi ta fara a hankali wanda tana hasashe wata rana mafarkinta zai cika insha Allah. Za ta fice, za ta yi zarra fiye da tunaninta a faɗin duniyan nan. Shi yasa take gwagwarmaya ba dare ba rana domin ta yarda cewa arzikin mijinta ba nata ba ne. Haka zalika ma na dadinta ba nata ba ne. Sai ƙarfe 3 saura na da gidan wanda tunda na sanyo ƙafata a babban falon nake jiyo ihun Aban. Babu ƙaƙƙautawa. Da gudu ne yadda jakata na wuce na karɓe, sai kuka yake tamkar ransa zai fita. Ni kuma ina taiwa Tina faɗan akan cewa ta daina barin shi yana kuka man. Sai da na koma ɗaki ne rarrashin duniyan nan, sai da ƙyar na samu yayi shiru wanda sai da na fara hawaye. Sai yanzu nake nadama da dana sanin rashin shayar da shi da ban yi ba. Hanifa ta shiga uku. Wallahi ko haƙƙin wannan yaron kaɗai ba zai bar ta ta ga daidai ba. At least ko ba za ta shayar da shi ba, ta tsaya ta bashi kulawar da ya kamata a matsayinta na uwa. Idan tana ikirarin aiki, mata nawa ne suke aikin amma suna tsayawa su kula da gidan? Sannan mata nawa ne suke ɗaukan bebi su fita wurin aiki da shi? Wani uban tsaki na ja tare da girgiza kaina ina ƙara jin wata sabuwar tsanarta tana ci gaba da yaɗuwa a cikin zuciyata. Kwana na biyu ban fita santa ba akan Aban.
A kwana na 3 ne na shirya na cewa direba ya fara kai na asibiti. Bayan ya kai ni na je na ga likita, sannan na wuce na kai Aban na ce su duba lafiyarsa. Bayan sun duba sun tabbatar min da yana lafiya, na ce kuma su karantar da ni yadda zan riƙa ciyar da shi. Daga nan ban tsaya wani tunani ba, na wuce santa tare da shi. Gabana sai faɗuwa yake, ina tsoro kada su ce min ba su amince ba. Amma sai gashi cikin ikon Allah babu wanda ya min magana. Sai ma congratulation da suke min, tun da dama can baya sun sani da cikin. Tun daga wannan lokacin kulawar Aban ta dawo hannuna. Komai nasa yana wurina. Tare muke wuni, tare muke kwana, sai idan mai gidan ta ga dama ta ce Tina ta zo ta karɓe shi ta kai shi. Idan ya fara kuka kuma haka za a damun da shi. Faruk tafiyar dole ce ta kama shi zuwa Najeriya akan kamfaninsa na Almadina wanda ya ɗauke shi tsawon wata 3. Sai yanzu Allah ya taimake shi ya samu ya kammala. Kullum cikin kewar Aban yake, shi yasa ko da yaushe yake yawan kiran Tina akan ina Aban, me yake yi. Ta turo masa hotonsa, ita kuma sai dai ta faɗa masa cewa yana hannun baƙuwarsu. Haka ma a wurin Hanifa kullum bai da abin tambaya sai Aban. Ji yake tamkar yayi fiffike ya iso, domin gani yake ma jirgin baya masa sauri. Sai kusan 10 ya shigo gidan yayin da idanuwansa ke marmarin ganin Aban. Ko da ya leƙa ɗakin Hanifa har ta yi bacci, wanda da alama ɓarawo ne wanda ya sace ta. Domin ga tilin files na a gabanta, ga system ɗinta ma a buɗe. Ga lemo nan, ga kuma glass cup nan a gefe. Murmushi ya tare da girgiza kansa, ransa yana faɗin Hanifa uwar aiki kenan. Ɗakin Aban ɗin ya je ya ga ba kowa, sannan ya leƙa ɗakin Tina da ke opposite ɗin na Aban ɗin. Ya ganta tana sharar baccinta. Ɗakin Bahiya ya nufa. Ko da ya tura ɗakin ya tar da ita Aban na goye a bayanta ta kwanta rubda ciki. Suna shan baccinsa hankali kwance. Ga wayarta a gefe, sautin karatun Alƙur'ani na tashi cikin Suratul Baqara ƙira'ar Sudas. A hankali ya tattako ya shiga ɗakin. Kallon su yake yi, idan ya kalle ta sai ya kalli Aban ɗin. A hankali yana jin wani abu yana mamaye masa zuciya. Ƙurawa Aban ɗin yayi ido kallon ganin yadda ya ƙiba sosai, kumatunsa sun cicciko. Take ya ga ya sauya masa zuwa wani Aban ɗin na daban, ba wanda ya bari kafin ya tafi ba. Sai kuma ya dawo kallon kyakkyawan fuskar Bahiya. Wannan yarinyar bai san ma me zai mata ba a duniya wanda zai gamsar da shi cewa ya saka mata. Gani yake yi a duniyar nan ko me mata bai isa ba, amma ya alƙawarin zai mata iya abin da ya kamata. Ganin Aban ɗin na so ya motsa ya sa hankali ya janye jikinsa, ya bar ɗakin zuwa nashi ɗakin. Washe gari ina tashi ne da abin da nake yi kamar kullum na shirya. Shi ma na shirya su cikin wani blue ɗin jeans da t-shirt da takalmi wanda suka yi matuƙar yi mishi kyau. Dama yanzu ga ƙiba yayi sosai, gashi fari. Duk kalar kayan da na saka mai sai ka ga sun karɓi jikinsa. Tamkar ka sace shi ka gudu. Ina zaune ina yi mishi wasa yana faman dariya, sai ga Tina ta shigo tana gaisar da ni. Cike da wani irin ladabi wanda ban saba ganin ta da shi ba. Bayan mun gama gaisawa ta ce in zo, mai gidan yana nema na. Miƙa mata Aban kawai ne na ce ta wuce ta kai shi. Na san dai shi ne maganar. A duk lokacin da na shirya Abana ta Hanifa ba ta iya ɗauke idonta a kan shi. Domin yanzu ya yi jiki kuma yana shan gyara sosai, ba ƙaramin burge ta yake ba. Shi yasa yanzu in dai tana gida to yana wurinta. Sai idan ya kuka ne sai ta kira Tina. Ita kuma ta kawo shi zuwa guna. Domin a haka muke rayuwa. Ba ta ce mun ni ma haka bana mata komai. Hulɗar da take haɗa mu kawai Aban ne. Faruk na karɓar shi ya shiga bashi wani kiss wanda ya daɗe yana marmarin ya gan shi yana mishi, domin ya yi missing ɗin shi. Ya daɗe sosai yana masa wasa, daga baya rungume shi a jikinsa yana shaƙar ƙamshinsa. Mai daɗi ba mai cika hanci ba. Kallon Hanifa ya wadda ita ma ta shagala da kallon su ya ce, Aban fa ya canja gabaki ɗaya, ya sauya min kamar ba shi ba. Ya yi kyau sosai, masha Allah. Murmushi ta yi ta ce, ni zan faɗa maka cewa ya girma cikin ƙoshin lafiya kuma gashi bai sha nono ba. Yana kansa ya ce, gashi kuwa Hanifa na gani. Alhamdulillah Aban Allah ya albarka. Hamra ta kira ni ta ce na ɗaukan mata hoton shi.
Kuma ta samu hutun kwana 5. Ba za ta je Kaira ba, nan za ta zo ta ga Aban. Inye, lalle kuwa. Na ga kiranta amma lokacin ina busy yasa ni ma ban bi kiranta ba. Allah ya kawo ta lafiya. Bayan ni na gama shirya na kira Tina na ce ta faɗa musu zan tafi. Zan tafi da Aban ne ko kuma a nan zan bar musu shi. Ina nan sai ga ta tada ta ce Faruk ya ce yana gida yau. In bar shi zai kula da shi. Daga haka na fito na to har na kawo inda suke na wuce su. Na wuce su na kai ƙofa da nufin wucewa sai na ji ta ce ke. Duk da na gane cewa sarai da ni take banza ne mata tare da buɗe ƙofar na fice da nufin ficewa. Ta sake ɗaga murya ta ce da ke nake magana. Bahiya kowa kike? Sai yanzu na jiyo na kalle ta. Ba tare da na furta mata komai ba. Na tsaya ina jiran in ji yau kuma me za ta ce. Kar fa ki manta a gidanmu kike zaune. At least ko ba komai za ki buɗe baki ki gaishe mu idan har kina girmama mu. Ki gane nan fa ba gidan Rasi ba ne, ai na san ba haka kike mata ba. Ko kuma sai ni da kika raina ne. Girgiza kai ne nace ni ban ga mutanen da suka cancanci gaisuwa ta ba a nan, please excuse me. Daga haka na juya ne ficewa ta ba tare da na ƙara waiwayar su ba. A raina kuma na daɗe ina mamakin ƙarfin hali irin na Hanifa. Cikin tsantsan mamaki Hanifa ta juya ta kalli Faruk ta ce Faruk, ka ga abin da yarinyar nan ta yi min kuwa? Girgiza kansa ya ce Hanifa, wannan fa matsalar ki ce. Me naki na cewa dole sai ta tsaya ta gaisar da ke? Duk tsawon lokacin nan da ta yi bata gaishe ki ba, me ya faru da ke? Babu. To ina ganin ki bar ta kawai ki daina shiga shirgin ta har ta kammala sauran watanninta ta ƙara gaba. Amma dai ka san abin da ciwo shine yanda yarinyar kwata-kwata ba ta da girmama na gaba da ita. Wannan shi yake bani haushi. Wannan ya rage nata Hanifa. Ba matsalar ki bace, ba ki da matsala da ita, so ki ƙara haƙuri ta kusa tafiya ma. Daga haka ta shige ciki ta fara shirin fita, shi kuma Faruk ya zauna yana taiwa Aban wasa. Har bacci ya zo masa a hankali ya lallaba ya samu ya yi. Bayan kwana 3 da dawowar Faruk, ina shigowa gidan wajen ƙarfe 4 na shiga ɗaki tare da shimfiɗe Aban da ke ta baccinsa. Ina duba gefen durowa da nufin cire ɗan kunne na. Ido na ya sauka akan ATM card da wasu takardu a gefe. Ga wata sabuwar waya dal a kwali wadda kallo ɗaya za ka yi mata ka gane cewa naira ta yi kuka. Wayar ce ta fi jan hankali na, shi yasa na saurin kai hannuna wurin ta na ɗauka tare da ciro ta a kwali na buɗe ta. Tuna yadda aka kawo min waccan komai a shirye yasa ita ma wannan. Ban tsaya komai ba na buɗe ta. Contact na fara shiga na ga an rubuta mama a wata namba sai malama su kaɗai ne a ciki. Daga nan kuma sai na fito na shiga wajen messages. Nan ne ta ganin messages ɗin bank kala-kala ga kuma alert nan na zunzurutun kuɗi masu yawa. Jikina na rawa na shiga kamo namban mama na kira. Gabana sai wani irin faɗuwa yake. Cikin muryata mai daɗin sauraro. Cikin farin na yi sallama. Cikin farin ciki mama ta amsa muni. Na zata zan ji mama. Sai na ji Haira wani ihun daɗi ta buga tare da zubewa jikin mama ta ce Anti Bahiya, wayyo Allah na. Nuhaira, Allah sarki Nuhaira ta na yi matuƙar kewarki. Anti Bahiya mun yi ta saka rai da jiran tsammanin kiranki amma shiru shiru babu labari. Tsawon shekara. Sai kwanaki can ina sukul mama ta ce kin kira kamar in yi fiffike. In zo gunki haka na ji kuma na zauna tsumayin ko za ki sake kira amma baki kira ba. Kuma lambar ba ta shiga da muka gwada. Murmushi ne mai sauti na ce ki yi haƙuri kin ji. Yanzu dai ya kike, ina fatan kina lafiya, ya school? Lafiya ƙalau nake Anti Bahiya, school ma alhamdulillah. Na shiga SS2 har term yayi nisa. Anti Bahiya na yi kewarki sosai wallahi. Irin fa sosai ɗin nan nake gaya miki. Cike da jin daɗin yadda ta nuna da ta damu da ni, ni ma na ce duk yanda zaki faɗi ki kewata baki kai ni ba Haira. Ke fa kina da mama tare da ke, ni kuma nan ni kaɗai nake. Amma insha Allah komai ya kusa zuwa ƙarshe, karatu nake. Daga zarar na kammala zan dawo. Eh haka ya Faruk ya faɗa mana da ya zo ya gaya mama cewa karatu kike, kada ta ga an saba alƙawari. Ya bincika kin faɗa masa baki gama school ba, shi yasa ya nema miki karatu shekara ɗaya ne. Da zarar kin kammala zai dawo da ke.
Wani iri na ji abun ya ziyarci ƙwaƙwalwata lokaci ɗaya tsabar mamaki. Akan tsabar ma na ruɗe, ban san lokacin da na ce, "Wai me kike cewa na waye ɗin ya zo gidanmu? Ban ji ki da kyau ba." A hankali ta shiga tsara mun zance daki daki. Mijin Anta Hanifa na ce miki ya zo har nan gidanmu, ya faɗa wa mama cewa shi ne wanda kike zaune a gidansa tare da matarsa. Ya san cewa za ta iya shiga damuwa domin ya mace dole sai da kulawa da saka ido. To kada ta tada hankalinta, a gidansa kike, kuma yanzu kin fara karatu ne. Karatun zai ɗauke ki shekara ɗaya, daga zarar kin kammala zai dawo da ke gida. Har yanzu dai ba tare da na yarda da zancen ta ba na ce, "Wai Naira, ko dai mafarki kike? Faruk fa kika ce Naira?" Tsaki ta ja sannan ta ce, "Ke fa Anti Bayya matsala ce da ke. Wai ba wani dogo haka ba, fari, yana da saje kuma ba shi da hayaniya, maganarsa ɗaya bayan ɗaya take fita. Anti Bayya, kin san wani abu? Wallahi tunda kika saka kafa kika bar gidan nan, Mama ta ce bata taɓa bacci ruhinta ya kwanta cikin salama ba. Sai da ya Faruk ya zo ya ce mata ta kwantar da hankalinta. Kina ƙarƙashin kulawarsa shi da matarsa. Kina cikin ƙoshin lafiya." Wasu hawaye ne na ji sun sulalo min waɗanda ban san dalili ba. Murya a raunana na ce, "Naira, bayan na taho kenan mama damuwa ta yi a kaina ko? Ai dama na san za a rina." Girgiza kai Naira ta tare da miƙewa ta bar kusa da inda mama take. Ta shige ɗakin mu dan kada mama ta ji hirar.